اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله، داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا، أعماقنا الإيمان.
فؤاد كالحجارة قسوة، فإذا وعى القرآن حين
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج بمنهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka na 5 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1441, wanda hakan ya zo daidai da 28 ko? 28 ga watan Afrilu na shekarar 2020, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan majalisi namu na karatuttuka da ke nan tsohuwar kasuwa cikin garin Potiskum, jihar Mutoban, Najeriya. Muna tafsiri a cikin Suratul Qasas, sura ta 28, kuma jiya malam ya karanta mana aya ta 59, lokaci bai ba mu damar mu fassara ta ba. Don haka yau malam zai sake maimaita mana karatun wannan aya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jan gora, ya datar da mu da daidai cikin abin da muke karantawa. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu. Innahu ta'ala sami'un mujibud du'a. Akramaka Allah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا، وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura, wanda mun ce waɗannan duka jawabai ne Allah ta'ala yake ba wa Qurayshawa, domin Allah ta'ala ya musu martani daban-daban har guda huɗu akan faɗinsu da suka ce, "Inna tabi'il huda ma'ak nutaqattaf min ardina." Wannan magana tasu ta kasassaɓa da suka yi, Ubangiji ta'ala ya yi ta mayar musu da martani a kanta har guda huɗu, wanda wannan cikin jerin wannan martani da Allah ta'ala yake mayar musu akan waccan maganar tasu ta kasassaba da suka yi, wanda abin da maganar ke nufi shine suna ganin bin shari'a, bin gaskiya, ba da gaskiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai jefa su cikin tashin tashina. Shine Allah ta'ala yake gaya musu, wanda yake kan ƙarya ya samu zaman lafiya, to yaya zatansa idan ya bi gaskiya? Ai wanda yake kan gaskiya shine ya fi cancantar ya zauna lafiya, ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu ci gaba. In kwa har wanda yake kan ƙarya zai samu wannan, to wanda yake kan gaskiya min babi aula. To shine Allah ta'ala yake ci gaba da gaya musu cewa dalilan da suke ba da al'amnu wal istiqrar, kwanciyar hankali da zaman lafiya, shine bin gaskiya, biyayyar Allah, tsare dokokinsa. Da al'ummar da ta yi wannan, to za ta zauna lafiya. Da al'ummar da ta bar manhaji na Allah, ta bar tsarin da Allah ta'ala yake ya umarce ta ta bi, ta bar hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora ta kai, ta dulmiya cikin zalunci, to ko shakka babu wannan al'ummar tana fuskantar ƙalubale na azabar Allah zai iya samunta. Shi ne Allah ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura. Da ɗai Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai kasance mai halakar da al'ummomi ba. Alƙura jam'u ƙarya, alƙura jam'i ne na alƙarya, alƙarya kuma shine maraya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ɗai bai kasance mai halakar da alƙaryu, mai halakar da al'ummomi ba, haka kawai da zalunci, haka kawai don baya son su. Allah baya haka. Allah Tabaraka wa ta'ala la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Wa ma rabbuka bizallamin lil 'abid. Ubangiji bai kasance mai zaluntar bayansa ba. Shi yasa ma ya faɗi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Ubangiji ta'ala ya haramta wa kansa da kansa zalunci, baya zalunci. Duk wanda kaga Allah ta'ala ya mai ukuba, to Allah ya mai ukuba ne a sanadin zunubinsa. Shi yasa ma duk al'ummomin da Allah ta'ala ya damƙe su ya halakar da su, ya ce zalika akhaznahum wa zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. Mun kama su ne da zunubinsu, mun kama su ne bi zulmihim, da zaluncin da suka yi. Allah baya zalunci. Saboda haka al'ummomi da aka halakar da su a tarihi, ba wai an halakar da su ne kawai don ba a son su ba, a kawai don an tsane su, ba don haka aka halakar da su ba. Ubangiji ta'ala baya halakar da al'ummomi. Ba wata al'umma da Allah ta'ala ya taɓa halakar da ita hatta ya ba'atha fi ummiha rasula. Babu wata alƙarya da Allah ya halakar da ita face sai Ubangiji ta'ala ya tayar da manzo, hatta ya ba'asa rasulan, har sai ya aika da manzo fi ummiha, a uwar waɗannan alƙaryun, capital ɗinsu. Wani da ka samu alƙaryu marayu ƙanana, kuma za ka samu wata babban maraya, wani birni wanda dukkanin waɗannan wato marayu suna komawa ne zuwa ga wannan birnin, wanda a yanzu shi ake cewa capital kenan. Kaga dukkan local government na state suna bibiya ga ina? Suna bibiya ga state capital. Saboda haka nan ne shi yasa sai a cewa state capital babban birni.
Saboda dukkan al'amura nan ne matattararsu. To su annabawa ana aiko su ne daga capital ɗin, ana aiko su ne daga capital ɗin. Da haka Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ba mu aiko da wani manzo ba gabaninka face mazaje, zaratan mazaje lafiyayyu masu gaskiya masu amana Allah yake aikowa. Sannan kuma Allah ya ce min ahlil qura, ana aiko 'yan birni ne wanda suka tashi a maraya, su Allah ta'ala yake zaɓa ya aiko. Shi yasa duk a tarihin annabawa babu ɗan ƙauye, dukkan annabawa mutanen gari ne wanda suke rayuwa irin ta gari, suke da wayewa, su ake aikowa. To me yasa, mecece hikima da ta sa ake zaɓar 'yan birni ake aiko su? Abin da yasa Allah ta'ala yake aikowa da 'yan birni, saboda su waɗanda ake aikawa manzannin su ne manyan mutane, su ko manyan mutane a birni ake samun su. Shi yasa yanzu a wannan jihar duk wani babban mutum a jihar sai ka samu yana da masauki a ina? A state capital. Sai ka samu yana da gida a Damaturu. To saboda haka idan aka aiko da manzo, ana aika shi ne zuwa ga shugabanni, zuwa ga jagorori, ba wai ana aikasa ne zuwa ga su gama gari ba. Saboda su gama gari kullum su taba ne, su kawai yan yuyuyu ne, su bi suke. Shi yasa babban guda ɗaya idan ya tsaya akan gaskiya, to sai ya tsiratar da al'ummarsa baki ɗaya. Kamar yadda babba guda ɗaya idan ya dulmiya, sai ya dulmiyar da al'ummarsa baki ɗaya. Shi yasa da aka aiko Annabi Musa, sai aka ce masa mai izhab ila fir'auna innahu daga. Me yasa aka ce tafi wajen Fir'auna? Me yasa aka ce an aika shi? Ai shi Fir'auna ai shi kadai ne. Me yasa ba ce tafi wajen mutanen ba kai tsaye? Saboda suna umartuwa ne da umarninsa, shi ne jagoransu. Idan ya shirya sai su shirya, idan ya kangare sai su kangare. Saboda haka aka aika su zuwa ga Fir'auna, aka ce fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Sai ga galibi a cikin risalar babban abin da ake mai da hankali, babban target din shine Fir'auna. Shi ake so ya karɓi gaskiya, saboda a matsayinsa na jagora in ya karɓi gaskiya su sauran bi kawai za su. Kaga wannan yake nuna tasirin shugabanni kenan. Mai da'awa ya kama shugaba guda ɗaya mai tasiri, jagora mai mahimmanci. Mai da'awa ya kama kwalli ɗaya, a wasu lokutan ya fi ya kama awan guda 1000 mahimmanci. Kai wani lokacin ya fi ya kama awan guda miliyan ma, wani lokacin ya fi ya kama miliyoyin awa. Don shugaba ɗayan ya karɓi gaskiya, to magana ta ƙare. In aka same shi ya shigo hannu, to ragaya ta yi babban kamu. Saboda haka bin gaskiyar nan da ya yi shi kenan, sai wannan ya yi tasiri, mabiya gaba ɗaya sai su ma su zo sai su bi gaskiya. Shi yasa da Fir'auna ya kangare, su ma mutanen sai suka kangare, sai ya halakar da su, sai ya dilmiyar da su, sai ya zamar da su, saboda zamewar da ya yi. Da ya karɓi gaskiya, dukkaninsu su ma bin gaskiyar za su. Shi yasa za ka fahimci haka a irin letoci da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake aika. Yanzu Najashi da ya karɓi musulunci, ka duba tasirin da musulunci ya yi a Habasha, ka duba karɓuwar da musulunci ya yi a Habasha. Shi kaɗai da ya karɓi musulunci, duk sauran shi kenan. Shi yasa letar da manzo Allah ya aike wa Hirakal a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Abbas. A cikin letar bayan manzo Allah ya kiraye shi zuwa ga gaskiya, sai aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn wa in tawallayt fa inna ma alayka ismal arisiyyin ko fa inna ma alayka ismal yarisiyyin. Manzo Allah ya kiraye shi zuwa ga musulunci, ka musulunta ka zauna lafiya, ka musulunta ka samu kwanciyar hankali. Amma idan ka juya baya ka ƙi karɓar musulunci, ka sani laifin gama gari mabiyanka yana nan a kanka. Ba ana nufin shi kenan su sun yi firi in aka je lahira ba komai a kansu ba, a'a, ba haka ake nufi ba. Ma'ana ana nufin duk irin hukumar da za a musu shi za a ninka masa, domin shi bayan an rubuta mai zunubinsa ko za a rubuta mai zunubin waɗanda ya halakar, waɗanda suka halaka a sanadinsa. Domin in ya karɓi gaskiya, waɗannan mabiyan nasa su ma duka miƙa wuya za su, su ma za su karɓi gaskiya. Da ya juya baya bai karɓi gaskiya ba, kaga ba su karɓi gaskiyar ba su ma. Shi yasa manzo Allah alaita ya tunatar da shi mahimmancin ya karɓi gaskiya saboda mutanensa, musamman shi wanda gaskiyar ta riga ta bayyana ƙarara a gare shi, ya gane cewa lalle manzo Allah dan aike ne daga wajen Allah, ya fahimci cewa ma'aiki ne daga wajen Allah, ya fahimci haka. To amma a ƙarshe saboda mulkinsa sai bai bi wannan gaskiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiraye shi gare ta. Da haka Allah ya ta yi ba asabi ummiha rasula. Malamai suka ce saboda ana samun manyan mutane ne a birane, su ko manyan mutane su ne farkon waɗanda ake buƙatar su da su karɓi gaskiya su miƙa wuya. Wanda zo karɓi gaskiya suka miƙa wuya, sauran a mabiya kawai bi za su. Shine hatta ya ba fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyin. Shi yasa manzo Allah aka aiko shi a Makka, ya zanto a Makka aka haife shi, a Makka ya tashi, saboda Makka ita ce ummul qura. Da aka Allah ya ce wal tunzira ummul qura wa man hawlaha. To Makka ita ce ummul qura, dukkan garuruwan da suke kewaye da ita, Makka ita ce capital ɗinsu, ita ce marje, ita ce makomarsu, ita ce madogararsu, ita ce mahaɗarsu, ita ce matattararsu, ita ce babban marayarsu. Shine ta yi ba asabi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura. Da dai Allah ya ce ba mu kasance masu halakar da al'ummomi ko garuruwa ba illa wa ahluha zalimun, face sai mutanen waɗannan garuruwan sun kasance a zalimai. Zaluncin da suka yi da ƙetare iyaka shine ke sa a halakar da su, ba wai kawai dan ba a san su shikenan sai a kifar da su ko a halakar da su ba. Shi yasa aka bibi tarihin al'ummomi, dukkanin al'ummomin da aka halakar da su a tarihin su Adawa, su Samudawa, su mutanen Annabi Salih ko mutanen Annabi Shu'aib alaihi salam, mutanen Madiyan, dukkan waɗannan al'ummomi an halakar da su ne a sanadin zunubinsu. Laifi suka yi wa Allah, suka ƙetare iyaka, suka ƙi ba da gaskiya da manzansa, sai Ubangiji ta'ala ya kama su da hukuma sai ya halakar da su. Da haka ya ce wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Da dai ba mu kasance masu halakar da al'ummomi ba illa wa ahluha zalimun, sai wato mutanen waɗannan garuruwan ko su waɗannan al'ummomin sun kasance a zalimai. Allah ya ce.
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah ta'ala ya ce wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Wa ma utitum min shay, abin duk da aka ba ku min shay'in na ko menene, na dukiya ne, na 'ya'ya ne, na gidaje ne, na wani mukami ne, duk abin da aka ba ku na jin daɗi da walwala da morewa, Fa mata'ul hayatid dunya, to kawai dan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wa zinatuha, kawa ce kawai ta rayuwar duniya. Utitum, wannan mukhatabar ana yi ne da mutanen Makka, wanda wannan ma yana cikin raddin da Allah ta'ala yake musu akan waccan maganar tasu ta cewa in nattabi'il huda ma nutakhaddaf min amrina. Suna ganin idan suka bi gaskiya, wannan gaskiya za ta jefa su cikin tashin tashina. Shine dai Allah ta'ala yake nuna musu fasadu uqulihim, lalacewar tunaninsu. Ta yaya za su yi wannan nazarin? Ta yaya za su yi wannan tunanin su ɗauka cewa bin gaskiya shine zai jefa su cikin matsala? Ai wanda yake kan ƙarya shine ya kamata ya zaci matsala, ba wanda yake kan gaskiya ba. To shine Allah yake nuna musu wannan abin da suke ciki na jin daɗi da kwanciyar hankali da ba sa fatar ya gushe, su sani ba jin daɗi ne kawai na rayuwar duniya. Idan ba su yi maza sun zo sun bi gaskiya ba, su sani azabar lahira tana nan tana jiran su. Ita kuma azaba ce mai wanzuwa sarmadiya wanda ba ta da iyaka. To ashe mu kaddara ma cewa idan suka bi gaskiyar nan za su shiga matsala, to ai matsala ce mai lokaci. Mu kaddara cewa abin da suke faɗi a yi taslimul jadali, a sallama musu ta fuskar jidali, a ɗauka cewa haka ne. Idan suka zo suka bi gaskiyar, suka ba da gaskiya, suka imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ni'imar da suke ciki a kaddara cewa eh, za ta gushe, za su rasa ta, za su shiga matsaloli, za su shiga damuwa. A kaddara cewa haka ne. To ai damuwar duniya ita ta fi sauƙi akan damuwar lahira. Domin yanzu tunda sun san cewa akan ƙarya suke, to fa idan suka mutu suka tafi lahira suna cikin matsala. To ai gwara su bi gaskiya su shiga matsala a nan duniya, su je lahira kuma su samu kwanciyar hankali. To wannan ma raddi ne Allah yake musu. To balle kuma in suka bi gaskiyar a nan duniya ma ba za su wahala ba. Tun a nan duniya Allah ba zai bari su tozarta ba, sannan kuma za su je lahira su samu kyakkyawar makoma. Ashe abin da ake nuna musu shine bai kamata su yi wasa da wannan gaskiyar ba, ya kamata su yi riko da ita. Shine wa ma utitum min shay, abun duk da aka ba ku na ko menene, fa mata'ul hayati dunya, fa jin daɗi ne na rayuwar duniya. Kamar da Allah ya ce wa mal hayatud dunya fil akhirati illa qalil. Rayuwar duniya in an kwatanta ta da lahira ba komai bace ba ce dan jin daɗi da bai ta kara ya karya ba. Sannan kuma a wata ayar Allah ya ce mal hayatud dunya fil akhirati illa mata. Duniya an kwatanta ta da lahira ba komai bace illa mata, face dan wani jin daɗi wanda bai taka kara ya karya ba. Saboda haka ashe bai kamata wannan rayuwar ta duniya ta ruɗu mutum, ta rufe masa ido, ya ɓarar da lahirarsa. Shine wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha. Duk abin da aka baku na ko menene, to jin daɗi ne na rayuwar duniya, ɗan jin daɗi ne ɗan kaɗan na rayuwar duniya. Wa zinatuha, ƙawa ce kawai irin ta rayuwar duniya. Da haka manzo Allah a cikin hadisin Tirmidhi ya ce ad-dunya mata, duniya kawai ɗan wani jin daɗi ne wanda bai je ko ina ba. Da aka ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, lahira ita ce tafi alkhairi. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira ita ce tafi alheri ga waɗanda suka yi takawa. Saboda haka bai kamata mai hankali idan sai ya rufe akan wannan duniya, domin jin daɗin duniya mai lokaci ne. Ko da sabbuban jin daɗin ba su gushe ba a tare da kai, za a zo lokacin da ka yi asiya ba za ka iya jin daɗin ba, ko kana son ka ji daɗin ba za ka iya ji ba. Kana ji kana gani, nan gani nan bari. Haka ɗabi'ar duniya take. Balle ma musamman rayuwa irin tamu a yau, wanda ginin jikinmu bai da ƙarfi kamar na 'yan baya. Kana haura shekara 60, to shi kenan ka shiga damuwa, ka shiga matsala. Wani ma tun kafin ya kai 60 ɗin ya gama shiga matsala, ya gama shiga damuwa. Can ɗinka yana ƙara, nan yana ciwo, nan yana raɗaɗi, haka ne. Sai ka sha wancan, ka sha wannan, kafin ka ɗan ji daidai, kafin ka ɗan ji dama-dama. Za ka zauna ba daɗi, za ka tashi ba daɗi. Haka ba rayuwar take. Ga kuɗin, ga komai, amma duk an sa ma da baibayi, likitoci ke control ɗinka.
A ce ka ɗan rage suga, ka ɗan rage gishiri, ka yi menene, nama ma a sa ma ƙaidi, a ce ba za ka ci kaza ba, ba za ka ci kaza ba. Kana ji kana gani ba, ba za ka sha ruwan sanyi ba. In ka sha kuma ka san abin da ka sha. Duk zafin nan da ake baka isa ka sha ruwan sanyi ba. Wallahi malam, wannan duk zafin nan da ake yi, ruwan ma sai an sami ɗan dumi-dumi. In yana so ya ji galau, to sai dai sha wannan. Idan ya sha ruwan sanyi makwarwa ɗaya, ya sha bala'i. Sai ya sati bilahi da zai dawo hayyacinsa ba, ko inansa sai shiga matsala. Hannunsa, ƙafarsa, in haka zai ji ruwan yana yawo a jikinsa, ko inansa ya samu matsala. To an kama sintiri kenan, a rubuta mai wannan maganin, a rubuta mai wancan, ya sha wancan, sannan bai dawo daidai. To wannan rayuwar, wannan ba ita ce duniya jama'a. Ga kuɗin, ga komai, bayan da zai sai dai ya gani, kuma rai bai na so, amma dole bayan da zai sai dai ya haƙura. To jama'a, kaga wannan ita ce rayuwar duniya. Shi yasa aka ce jin daɗi ne ɗan kaɗan. Kana nan da ranka, ba mutuwa kai ba, kana nan kuma da kuɗinka, kana nan akan muƙamin naka, amma duk an sa ma da baibai, ba yanda za ka yi, ba ka jin daɗi. Saboda haka ga kayayyakin ni'imar nan a kewaye da kai, amma an sassaka maka, an kafa maka dokoki, an ce ba za ka ci ba. Sannan a ta sa ka wahala, kawo ma inji a ajiye maka a falonka, kullum ka tashi da safe a ce so ake kayan zufa, saboda haka za ka zo ta ka hau. Ko a ce maka sai kana yin tafiya aƙalla ta kilomita kaza kullum, saboda haka dole ne ka fita. Duk wannan matsayin naka, duk abin da ka tara, dole ka fita ka je ka yi wannan. In ba haka ba za a nuna to kana fuskantar kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Ba ita ce rayuwar duniya. To me zai ruɗi mutum? Wannan rayuwar bai kamata ta rufe wa mutum ido ta raba shi da jin daɗi na dindindin ba. Jin daɗi na dindindin a aljanna ake samunsa, a duniya ba wani jin daɗi na dindindin. Ita duniya a gurɓace take. Ko ka so ko ka ƙi sai ranka ya ɓaci. Ko ka so ko ka ƙi sai ka ga kayan baƙin ciki, sai ka ga kayan takaici. Saboda haka duniya ba ta taɓa ba wa wani haɗin kai ya sami yadda yake so 100% ba. Idan ta sa ka dariya a nan, to a can kuma sai ta sa ka kuka. In ta faranta maka rai a nan, in aka yi gaba kaɗan kuma shikenan sai ta sa ka kunci da baƙin ciki. Haka duniya take. Saboda haka humumun wa ahzan ita ce duniya. Tashin hankali da damuwa da baƙin ciki, kuma duk matsayin da ka taka, gwargwadon ma matsayinka, gwargwadon ma yawan tashin hankalinka da damuwarka. Billahi lazi, gwargwadon matsayin da ka taka a duniya, gwargwadon matsalolin da matsayin da ka taka, gwargwadon matsalolinka. Wayannan da kake hango su kana ga ai su kai nan kake so ka je, to dukkan matsala a can take. Mafiya yawansu sai sun sha wani abu su iya bacci, haka kawai mutum ba zai iya bacci ba. Musamman ma idan ya zanto al'ummar ka kasa a gaba. In ka ga shugaba yana jin daɗi, to ba al'ummarsa ce a gabansa ba. Amma in har zai sa matsalolin al'ummarsa a gabansa, ta ya zai iya bacci? Ta ya zai samu kwanciyar hankali? Ta ya zai samu sukuni? Wani daɗi zai ji? Wallahi tallahi bai zai ji daɗi ba. Kana ga shugabanci ma wanda bai taka kara ya karya bai, za a samu wata babbar makaranta ko a ce kai ne shugabanta, da ya ga baka zama bai same ka ba. Duk abin duniya sai ya ishe ka, ka rasa time ɗin da zaka zauna ka huta. To balle a ce an baka local government ɗin nan, balle a ce an baka jihar nan, ai ka ɗauko sama da kara. Balle kuma a ce Najeriya gaba ɗaya a ƙarƙashin ka take. Duk tilin marasa hankalin na Najeriya wake ne zaka seta. Ai kaga aiki ya same ka. Aiki ya same ka. To ina zaka samu wani kwanciyar hankali da har zaka ce wai ka huta kana jin daɗi? Wallahi tallahi ƙarya kake ka ji daɗi. Ba yadda za a yi ka ji daɗi. Kana ga shugabanci dai abin nan a ƙananun matakai ma in yi za ka yi da gaske, kai kana ga tashi hankalin da ake shiga da matsalolin da ake shiga. Ka ɗauki ƙaramin example ɗin da na bayar, makaranta kawai a baka a ce tana ƙarƙashin ka, kai ne shugabanta, ka isa ka samu wani kwanciyar hankali? Ba ka da wata kwanciyar hankali. Waya kawai ta ishe ka, waya a Barka da ita kawai ta ishe ka. To balle local government, balle a ce state, balle kuma a yi maganar ƙasa. In aka barka da waya kawai ba kai saka rinka ba. Kana ƙoƙarin liƙe nan sai can ya ɓalle, kana ƙoƙarin toshe nan sai can ya ƙule. Balle duniyar yau dama a cike take da Yajuju Majuju. Su Yajuju Majuju dama ba su da wani aiki sai barna. To duniyar yau galibi Yajuju Majuju ne suka cika ta, maɓarnata kawai, su ɓatawa suka iya, sai ya za a gyara ba. Dan kuma ka zo ka runguma ka ce kai za ka gyara ta ina? To wannan damuwar da wannan takaicin da wannan bakin cikin kawai ya ishe ka. Saboda haka ba jin daɗi. Amma wanda bai san abin da yake ba sai ya ɗauka waɗannan mutanen daɗi suke ji. Shi wai can yake so ya je, shi wannan matsayin yake so ya samu, saboda yadda aka ɗabi'antar da ɗan adam akan handama da jawa kansa damuwa da matsala. Sai ga mutum ya yi wahala, ya gama rayuwarsa, ya tara kuɗi, sai kuma ya zo kawai sai ji kawai siyasa yake so ya shiga. Sai ka rasa to me zai nema? Jin daɗi ai da kuɗi ake yin sa, ko ana jin daɗi ba kuɗi? Da kuɗi ake jin daɗi. To ya samu kuɗi, ya zauna mana ya ci kayansa cikin tsanaki. To ba zai ba, saboda tsabar rigima ɗan adam. Sai ya je kuma ya ce shi yanzu kawai siyasa yake so ya shiga, so yake a ce gaba ɗaya zuwa ɗin ya dawo hannunsa, ko gaba ɗaya state ɗin nan ma a ce nasa. Sai ya zo ya shiga, shi kenan ya sa kansa kuma cikin rigima. Daga wannan matsalar sai ya shiga waccan, daga waccan kuma da ya shiga kuma sai ya riƙa jin cewa shi wallahi da ya sani ma da bai shiga ba, da ya san waɗannan matsalolin zai tara, kuma ko me za a gaya mai baka bai shiga ba zai yadda ba. To jin daɗi jama'a ana yin sa ne a ƙaramin mataki. A nan ake jin daɗi, gwargwadon yadda matsayinka yake ƙaruwa, ko a kuɗi ne, gwargwadon yadda kuɗinka yake faɗaɗa, gwargwadon yadda kake zama bawan kuɗin baka sani ba. Da kana garin ka ba garin da kake zuwa, nan kake harkokinka, hankalinka a kwance, ka je kasuwa ka dawo gidanka, ka tarar da iyalanka, ka ci abin da kake so, ka kwanta ka yi bacci cikin kwanciyar hankali. Yanzu harka ta faɗaɗa, ka buɗe branch a ina, ka yi buɗe wane ne a kaza, can ana neman ka, nan ana buƙatar ka, kaya yanke a can zaka tura. Daga nan ka shiga damuwa, daga nan ka shiga matsala, ka shiga damuwa. Wani manajan ka ya ci amanar ka, maza ka sa a EFCC a ji a kama shi, ko ka yi wannan ɗinsa 'yan sanda a yi tracing ɗinsa a kama shi. Shikenan baka ka shiga damuwa, ka shiga matsala. Motar ka ta buge kaza ko ta taka kaza, saboda haka masu kaya sun zo sun ce ba su yarda ba, an ce sai an ba da diya. Kullum kai kana cikin damuwa. To me wani jin daɗi? Ranka yana ɓace, ba ka su kace ma kai ba za ka ga kowa ba saboda ranka ya ɓaci. Direba ya ji ya maka ganganci, ko wani yaron ka ya yi maka babake ne, saboda haka ranka ya ɓaci, ka ji an ce miliyan kaza ta salwanta. To kai sai ka ci shiga damuwa, sai ka ci shiga matsala. Kana wannan halin baka yi aune ba, sai mutuwa kuma ta zo ko ta yi gaba da kai. Yanzu galibi abin da yake faruwa da mutane, an shagala da hidimar duniya, ana ganin wai sai mutum wai ɗauka zai samu wani lokaci da zai zo ya zauna kuma ya zo ya tasfiyatul hisabat, ya zo ya kiliyarin duk wasu matsaloli. Ka san ɗan adam da buri, sai ya ɗauka wa za a samu wani lokaci da zai ce to yanzu wa'annan harkokin bari ya rage, zai zo ya zauna ya ga me da me ya ɓata, bari ya gyara, bari ya yi kaza. Kafin ya yi aune kawai mutuwa ta tafi shi. Don haka wannan rayuwar ta duniya bai kamata ta ruɗu mutum ta rufe masa ido ba. Ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya wa zinatuha, wa ma inda Allah, abin da ke wajen Allah, khairun, shi ya fi alheri sama da wannan ruɗin na rayuwar duniya, sama da wannan jin daɗin na rayuwar duniya. Wa abqa, kuma abin da ke wajen Allah na rahama da gafara da aljanna da hurun in da wildanun mukhalladun da anharun min khamrin lazzatin lisharibin da anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu da anharun min asalin musaffa da anharun min ma'in ghairi asin. Abin da ke wajen Allah abqa, shi ya fi wanzuwa, baya karewa, baya yankewa. Saboda haka wannan ya kamata ya zama shine musu ma'ainai. Kullum shi ka sa a gaba, kullum shi kake hange, kullum shi kake tunani a kai, ya za ka yi ka same shi. Kar ka bari wannan wanda bai ta kara karya ba ya sa ka barar da wancan. Shi ma inda lafiyar wa buka. Ubangiji ya ce afala ta'qilun, shi yanzu ba za ku hankalta ba, ba za ku hankalta ku yi me ba, Ana ba za ku hankalta ku fifita lahira akan duniya ba? Ba za ku hankalta ku yi watsi da wannan duniyar ku rungumi lahirar ku ba? Shine ma'anar afala ta'qilu. Shin ba za ku hankalta? Me a cikin gidan duniya? Ba komai ba, ba komai a gidan duniya illa rudi, illa matsaloli, illa tashin hankali, illa ɓacin rai, illa damuwa, illa kunci. Su ne kawai a gidan duniya. Wayanda ake ganin su sun fi kowa tafka tafka gidaje, idan ka je ka bincika ka ji abin da suke ciki, sai ka ga babu wani abin sha'awa. Haka rayuwar duniya ce, haka ta gada. Saboda haka ashe bai kamata wannan duniya ta ruɗi mutum. Shine abin da Allah yake gaya ma mutanen Makka a fakaice, cewa abin da fa suke tsoron ya gushe ɗin nan, abin da ba sa so ya gushe ya bar su, wato jin daɗin nan da walwalan nan da suke ciki, wanda har ma suke ganin ba za su iya bin gaskiya ba, saboda in suka bi gaskiya za su rasa wannan jin daɗin. Su sani ba jin daɗi ne na duniya, kuma jin daɗin duniya bai ta karya karya. Shine wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayati dunya wa zinatuha wa ma 'inda Allahi khairun wa abqa afala ta'qilun. Shi yasa ita ni'imar lahira, abin da yasa ta bambanta da kowace irin ni'ima shine ita ni'ima ce mai wanzuwa, ba ta karewa. Yanzu mulki kake ciki a gidan duniya, amma mulkin naka ba na tenuwa tenuwa ba ne wanda zai dama an ma san ranar da zaka sauka. Daga ran da ka hau, in aka zauna aka yi lissafi a kalanda, za a gane cewa a rana kaza ga watan kaza a shekara ta kaza za ka sauka. Kamar yadda yanzu ka shiga jami'o'i a zamani na zamani, musamman jami'o'i wanda suke manyan jami'o'i, ranar da ka shiga, wanda ba san yajin aiki da sauransu ba, irin jami'o'in Najeriya, idan ka shiga, daga ranar da ka shiga za a baka kalanda, za ka ga ranar da za ka fita. Ranar da ka shiga za a baka kalanda, za ka ga cewa graduating ɗinka ranar kaza ne ga watan kaza, kuma ranar nan ta ka fita. Inda Allah ya rana ma lokaci, ranar in ta zo kawai ka gama. Za ka ga wannan kalandar, za a ce ma duk a kaza set da aka ɗauke su na shekarar kaza ga ranar da za su fita, kuma wannan ranar ba ta canja ba. Saboda haka ranar ta yi za ka fita. To haka in shugabanci ne ma, ran da ka hau an san ranar kuma da za ka sauka, kuma wannan ranar in ta yi shikenan. Kaga wannan ni'imar duniya kenan, ba ta wanzuwa. To kuma shugabanci ne wanda ba da iyaka, wato ba tenuwa ba ce, kamar sarauta ne ko na abu har zuwa mutuwa. To ai dai mutuwa tana nan, za ka faɗi ka mutu, dole wani sai ya zo ya zauna a kai. To shi yasa ni'imar lahira ta bambanta da ta duniya, don ita ba ta da iyaka. Shi yasa za a ce wa 'yan aljanna khuludun la maut, ku dawwama ba maganar mutuwa. Ita kanta mutuwar za a kamo ta a zo da ita tsakanin wuta da aljanna, a cewa 'yan aljanna ga nan mutuwa, ya kuke so a yi? Su ce a yanka ta. Ko kuma 'yan wuta, ya kuke so a yi da ita? Su ce a batta, saboda suna sa ran ta zo ta ɗauke su. Sai a kama mutuwa sai a yanka ta. Saboda haka sai a ce ya alan jannati khuludun la maut wa ya alan nar khuludun la maut. Ya ku yan aljanna, ku dawwama ba maganar mutuwa, ku ta shan daɗi. Kuma yan wuta, ku ta shan azaba, ba maganar mutuwa. Saboda haka ya yan uwa, wannan shine advantage na ni'imar lahira, ba ta da iyaka. In aka shiga ciki an shiga, baka fargaba, baka wani tunani. Ni'ima ce sarmadiya, to Allah ya ba da ita. Da haka Allah ya ce ma inda la khairun wa abqa afala ta'qilun. Kaga ai duk mai hankali kuwa ya kamata ya hankalta, ya kamata ya meta hankali kan lahirarsa fiye da duniyarsa. To amma yanzu in ka dube mu da baki ne kowa haka yake faɗa, ba haka ba ne? Inda baki ne da za ka zo ka tsare titi, wani ma sai ya tafka ma mari. In ka ce mai kai da lahirarka da duniyarka wanne ka fi so? In ce ni za ka rena wa, ni za ka ce na fi son duniya akan lahira, ya tafka ma mari. Amma in da za a zo a mai hisabi da aikinsa kuma, ƙarya yake, ya fi son duniyarsa akan lahirarsa. Galibin mutane a yau a aikace suna yadda su ɓarar da lahirarsu saboda duniyarsu. Billahi lazi, sun yadda da kunyar lahira akan ta duniya.
Sun yarda da kaskancin lahira akan na duniya a aikace ba. Amma inda baki ne, kowa ya buɗe baki da ce maka ai shi ya fi son lahirarsa akan duniya. Amma aiki shi yake fallasa, aiki shi yake tona mutane asiri. To shi yasa har huɗu ba na gabatar kwanan baya mai taken "Walal akhiratu khairul laka min al-ula", lahira ita tafi alheri sama da wannan duniya. Amma galibin mutane lisanu halihim, kuma ka san malaman falsafa suka ce lisanul hal an min lisanil maqal. Yare na aiki ya fi iya bayani sama da yaren magana. Aikinka ya nuna direction ɗinka, aikinka ya nuna alƙiblarka jama'a, ya fi bakinka ya nuna alƙiblarka. Dan ka zo da baki kana kuri, kana cewa ku ai kaza kaza kaza, amma aikinka kuma ya nuna akasin haka, to wannan aikin naka ya fi zama hujja saboda surutan banzan da zaka yi. To galibin mutane a aikace, to za ka samu sun fi son duniyarsu akan lahirarsu, sun fi bautar duniyarsu akan lahirarsu. Yanzu ka yadda muke bautawa duniya, amma in aka zo maganar lahira sai ka rena mu. Ba ma iya haƙuri, ba ma iya juriya, ba ma iya sadaukarwa akan lamarin lahira. Ƙorafi ya mana yawa akan lamarin lahira. Sallah wannan wanda shi ne mafi girma abin da muke yanzu, ba sallar ba me muke? Wani ayyukan muke yi? Amma sai kaga sallan nan, sai kaga mutane wai suna mata rowar lokutansu. Sallah ba, mutane suna mata rowar lokutansu. Mutum sai ya zauna a majalisa ya yi awa 2 bai gaji ba. Sai ya zauna yana latsa wayarsa ya yi awa 2 bai gaji ba, kuma duk maganar duniya ce. Daga Facebook ya shiga Instagram, daga Instagram ya shiga Twitter, daga nan ya shiga WhatsApp, haka dai shiririta kawai yana da lafiri. Ya shiga nan ya fita nan, ya ga wancan ya ga wannan, ya karanta labarai, ya ga wasan barkwanci, ya ga gulma, ya ga munafurci, ya ga ƙarya, ya ga sharri, ya ga yarfe, ya ga ƙasa, duka ga sunan su ne a cikin wayoyin, ba wani abu. Amma wanda yake wannan fa ba zai iya zama ya yi awa 1 na karatun Ƙur'ani ba, ba zai iya zama ya yi awa 1 yana jin tafsirin ayoyin littafin Allah ba. Babu wannan a ajandarsa. Idan ka samu mutanen gwamnati, yanzu aka ce za a yi wata hidima ta gwamnati, mutum zai iya yin awa 3 ko 4 yana jiran wani babba ya iso, kuma baya korafi. Wallahi talla ba wanda zaka je yana korafi ko ya ce ya yi zuciya ya tafi. Ba haka ba ne? Amma da za a ce ga wani abu za a yi na addini inda za a samu lada, idan aka samu saɓani na minti 30 ba za ka samu kowa ba, duk an gudu ana zage-zage, kuma an saba alkawari, an bata wa mutane lokaci, mutane ba su san darajar tayin ba shine. Amma ba wajen duniya ƙarya yake ba ka jona a bakinsa. Ba ita ce rayuwar mu a yau. Yanzu mutumin da zai je ya yi digiri ya san lungu da saƙo na turanci, ba yaren uwarsa ba ne, ba na ubansa ba ne, ba na kakansa ba ne, ba na kakan kakansa ba ne. Ya san lungu da saƙo, ya san komai. In kana yi daidai ya san daidai kake, in kana grammatical English ya sani, idan kwabarical English ma kake ya sani, ko ba haka ba? Idan ma ƙarya kake yi ya sani, in daidai kake yi ya sani. Amma fa mai wannan sai ka same shi ko ta da baki bai iya ba na Ƙur'ani. Shi a rayuwarsa bai ma san daɗin karatun Ƙur'ani ba. Yanzu wa'annan wa ya san adadinsu a cikin mu banda Allah? Allah kawai ya san adadinsu. To ba laifi ba ne zuwa da kai ka karanta turanci, ba wani yare da za a ce laifi ne karanta shi. Amma laifin shi ne wannan mun san haraka ce ta duniya, domin iya alaƙar ka da shi a duniya ne, ko akwai wanda zai alaƙa da shi a lahira? To amma shi kuma karatun larabci ai ka yarda alaƙar ka da shi har lahira ce. To me yasa shi baka yi shi ba? Baka samu time ka je ka koya ba? Yanzu ka ga yadda mutane suka waye a harkar duniyarsu. Kana ɗan yin kuskure ɗan ƙanƙani za ka ga an yi ca, ai ya zo yana magana zai ce COVID-19, ya ce COVID-19 kaza, wannan ba daidai ba ne, ai wannan kuskure Ya nuna baya ta'amuli da jaridu, baya ganin abin da media take ciki, wane ne kaza kaza. Kai ka je ka ce wanda aka bata sunan Allah. Amma fa munafikin naka da yake wannan tada jijiyar wuyan yake zakani, billahi lazi da wata aya aka bata ta Qur'ani ko ta ka'ida aka ba, ba zai ma san me aka yi ba, ila kabbara ma zai yi. Allah malam, yanzu misali zan baka, yanzu Buhari ya zo yana turanci, idan ga yan boko ana see this, jin turancin da yake, wani irin turanci ne ba, ana ta wani abun nan. Amma ba yanzu da zai zo a ciki ya kawo wata kalmar larabci ko kuskure zai yi, har kabbara kila za a masa, ashe mutumin malami ne haka. Wallahi malam, saboda me? Saboda tsabar jahilcin mu ne. Ko kwaba kai in dai aka ji ka dan sako wani abu na larabci, da ka ji ana ka ashe mutumin malami ne, ana to sai ka ji ana ta kammama abin. Yanzu zai je a bashi wasu kalmomin larabci biyu ya haddace, bai wallahi tallahi ya zo a magana ya sa su, za ka ga duk shafin da ka buɗe na social media wannan za ka gani. Me yasa? Saboda mun yi nesa da addini, mu a wurin mu bakon abu ne. Ashe wani ya iya larabci. Daga nan wani ma zai ce ai dama ya kai shekara 40 yana tafsiri, sani ne ba a yi ba. To ku fahimta, wato ina so ku gane irin yadda muka tasirantu da duniya ne, yadda yanzu duniya lungunta da sakonta duk mun sani, amma wani abu ne da ya shafi addini ba mu san komai ba. Sai ka zo yanzu abin takaici, yanzu akwai wani gwamna, yanzu ka ga yadda mutane suke ziga shi, so da ana ga gwamna ne zai zo ya turanci, zai yi Hausa, sannan kuma zai zo shi da mai jan baki ana ja masa aya. Wallahi in ka ji barnar da yake a ayoyin Qur'ani da karan tsaye da yake da ɓata su da yake, wallahi tallahi ina kallon sa ji nake kamar in fasa tifa in shaƙo shi, saboda barnar da yake bai san komai ba. Amma idan ka faɗa yanzu awam za su yi ca su ce kai ɗan hasada ne. Saboda me? Saboda jahilai ne, ba su sani ba. In ka kalli yadda tumatumin yan boko suke kabbara Allah ko kwaba yake, bai san komai ba wallahi. To amma sai ka ga to a cikin su wa yake yin irin nasa daidai yake da daidai ba su sani ba. So dan da muka yi nesa da addini, ba mu da time din da za mu je ma mu san me yake ciki mu koye shi. Yanzu ka ga a gwamnoni na kudu, bayan da za a iya zo ya wata magana bai sa addinin sa a ciki ba. Kana jin speech ɗinsu ka san sun san addinin su, kana jin maganganun su ka san sun san addinin su. Kaga dai gwamna ɗan tasha irin gwamnan Rivers, ɗan tasha irin gwamnan Rivers, la'ananne irin gwamnan Rivers, mara albarka irin gwamnan Rivers, maƙiyin Allah, maƙiyin musulunci, maƙiyin musulmai, Allah ya karya shi, irin gwamnan Rivers. Domin a Najeriya wata mace bata haifi ɗan da ya yi faɗa da musulunci kamar gwamnan Rivers ba mu a sanin mu. Amma in ya zo yana magana, ba zai iya maka maganar minti 20 bai yi reference da wata aya a cikin Bible ba. Kuma a wajen yan uwansu Kiristoci wani ba wani bakon abu ba ne. Shi ma wanda yake ɗan iskan gari kenan, har a cikin su zai ga ɗan iska ne, amma kuma ya san addininsa, kuma yana respect ɗin addininsa. To mu ba haka muke ba. Wallahi na rantse da Allah, kakaf gwamnonin musulmi, gwamnoninmu da muke takama da su na musulmi na arewacin Najeriya, babu wanda yake tsinduma cikin addininsa a cikin maganganunsu kamar da gwamnan Rivers yake. Duk motsi sai ya yi magana addininsa. Amma mu ba mu san komai ba. Yanzu gwamna ya zo yana magana yana reference da ayoyi taɓe. Wani ya ji kamar ya mai sujada saboda mai saboda ya saba gani ba. Mu yanzu har gani fa muke lalacewa fa da yadda muka yi nesa da addini jama'a, yadda kawai muka sa duniya a gaba, har ya kai mu matsayin da in aka samu wani babban mutum yanzu kamar Buhari ya zo ya zauna a wani waje na addini, kamar ana tafsiri a nuno shi gashi ya zo ya zauna, har ji muke kamar shi ne ma yawa addinin alfarma, da har ma ya zo ya zauna ma ana abin addini ma ya zauna, kamar shi yawa addinin ma alfarma. Lalacewar fata kai wannan.
Ce shugaba kamar shugaba da kansa har yanzu ya zauna a kaza kaza, wannan da waya alfarma yi. Amma fa za a gan shi a wajen party, za a gan shi a wajen birthday, duk wani taron iskanci za a gan shi bai na zaune. Amma na ba komai ba ne, normal. Amma in ya aka gan shi ya zo wani abu na addini ya zauna, wai mu yanzu wannan ma ɗauka muke muna yaɗa shi a hoto, gashi na ya zo masallaci ma, saboda masallaci ne wajen banza yi mana. To saboda haka jama'a, an ka duba mu a aikace, sai ka ga mun yi nesa da yawa da addini. Duniyar mu kawai ita ce a gaban mu, duk wani lungunta da saƙo mun sani, amma lahira mu san ko da zuwa za ka ɗauki wata tambaya za ka yi ta ta duniya akan abin da ya shafi duniya, wallahi za ka yi mamaki. Mafi yawan mutanen da za ka tare za ka samu sun san abu. In ka tambaye su za su ce ma kaza kaza ne, kaza kaza ne, suna iya ƙoƙari. Wani rabon abun ma ya daɗe amma ya san shi. Kamar yadda na ga BBC ta taɓa yi akan national anthem. Ka galibin aka tara mutum za ka yi kai national anthem ni da wani shi tun na firamare, amma bari dan kwatanta, sai ka dai alal akal da ya yi muhawala, ya kwatanta, ya yi trying. To na rantse da Allah, idan ka ce za ka tare titi akan wace addu'a ake yi wa sallar gawa, in an zo ana sallar gawa me ake karantawa? Ai wannan titin ko ina tabbatar maka. To jama'a, yanzu wannan me yake nunawa? Shagala da duniya. National anthem kan ba magana duniya ba ne? Ko akwai wanda zai je yi a gaban Allah a lahira? Ai dai duk magana ce ta duniya ko? Amma ka ga mun iya. Amma yanzu sallah ka zo ka tsaya akan gawa, baka san abin da zaka faɗa ba. Baka san abin da zaka faɗa ba. Akwai wanda ƙarare faɗa ya ce to ga wannan dai haka muke ta tsayuwa akan ta, wallahi ba mu san komai ba. Ya ce wallahi tallahi. Ya ce shi duk iya tsawon shekarun da ya kwashe yana sallatar gawa, shi dai kawai ya tsaya kawai sai dai a zuciyarsa yana cewa kawai Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Ya kawai abin da yake zuwa bai san me zai faɗa ba. To ba wannan ne abin takaicin ba, a'a, ya fahimci cewa to ya kamata in je makaranta, ba shi da tayi. To me yake yi? Hidimar duniya. Wallahi azim, hidimar duniya. Wani fa gashi Allah ya bashi kuɗi, zai iya zuwa wani malamin islamiyya ma ya ɗauko ya sa mai albashi, zan na baka 10,000 ko 20,000, me ne a ciki? Allah ya baka miliyoyi, dan ka ɗauko malami kana bai 20,000, me aka yi? Ko 30,000, mene ne a ciki? Dan ka koyi addinin ka. Ya zo ya koya ma gyararriyar fatiha, ya koya maka tahiyya, ya koya ma salatin annabi, ya koya ma tauhidi, ya koya ma azkar. Yanzu wani bala'i in ya shiga bai san wanda zikiri zai yi ba wallahi. Ya shiga masifa, ya shiga danja, ya firgita, wallahi bai san me zai faɗa ba. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da yawa suke faɗanta. Kowa sai ka shiga da yanda yake faɗa. Saboda me? Ba mu da lokacin da za mu je makaranta a koya mana. Iya abin da muka iya, mu saka sankararrun shaddodi, mu zo mu ɗora kafa ɗaya kan ɗaya muna kallon titi. Ka cinye awa 3 amma kuma ba ka da awa ɗaya da za ka iya warewa ka je ka koyi addini. Wai ka yadda ka je ka haɗu da Allah haka? A haka mutum zai haihu, a haka ya aure, a haka yake haihuwa, bai san komai ba, jahili lamba ɗaya. Wannan abin takaici. Kuma wannan abin da mutane suka yi a kansu, ba su ɗauki wani mataki da na su kare 'ya'yansu ba. 'Ya'yansu ma haka suke musu. Sai ka ga yaro ko iya abin da uba yake ji ne ya sauke wajibinsa, ya sa shi dai a makaranta. Ka samu school mai kyau ka sa yaranka. School mai kyau ɗin wanda za a je a yi boko. Wani ma coci yake ɗaukar ɗan nasa ya kai, suna nan. Suna nan wallahi. In ana faɗa ya ka ɗauka yanzu an yi ci gaban da babu wannan. Wayannan matsiyatan suna nan. Ka zagaye kaf makarantun garin nan, ka kawo mu wata makaranta. Makarantun gwamnati ma yanzu kiristoci yaushe suke kai 'ya'yansu? Saboda ga duk malaman musulmai ne, suna ji ma 'ya'yansu tsoro. Balle kuma ka zo ka buɗe makaranta ka sa wani Qur'an ko wani Ikira ko wani Bayan ko wani Ima taɓita ko wani Ali ibn Abi Talib ko wani Imam Malik ko ya yadda ya kai ɗansa, ya yadda ya kai ɗansa. Wane wane mutum? Ai su suna ma da mafaɗa, ba za ma a ba su ba wallahi. Ko ya yi ma ba za a ba su ba mai ido a ƙyale shi ba. Mu ne ba mu da mafaɗa. Kawai kai zo so kake ɗanka ya samu background.
Saboda me? So duniyar. To yanzu ba mai wannan kuma da zaka je ka same ka ce da lahirarsa da duniyar so ce so, dan renin wayo da rashin kunya ya ce maka ya fi son lahira akan duniya, saboda ya ɗauki abin kawai magana ne. Laysa bi amani kuma la amani ahlul kitab. Ba abun ba zancen banza ba ne da baki, aiki ne, aiki ne. So ake ka san kima addinin ka sama da komai. Ɗan kaɗin nan ka ci amanarsa, duk abin da ka koya masa, wallahi in baka koya mai addini ba, wallahi ka cuce shi. Sai kun tsaya kai da shi a gaban Allah, ya tsine maka, ka tsine masa, kuma ku tattara ku tafi wuta. Dan ba wanda zai haɗu da Allah yana jahili, ya gama rayuwarsa a aikin banza, yana bautar duniya, kuma ya mutu wai ya ɗauka Allah zai ƙyale shi. Wallahi tallahi fau shi da rahamar Allah, ƙarya yake. Haka manzon Allah ya faɗi, haka annabi ya faɗa, ba cewar Abdallah ba ne, cewa ce ta manzon Allah, cewar manzon Allah kuma cewa ce ta Allah. Tun a kabarin ka za a tambaye ka da an zo batun ilimin addini aka samu baka koyi komai ba, tun daga nan mala'iku za su ba da jibgawa mutum guduma ya shiga cikin masifa ke. Saboda haka irin halin da al'ummar musulmi suke a yau na watsi da lamarin lahira da rungumar harkar duniya a sa ta a gaba, wallahi abun takaici ne. Ba za ka ga abun mamaki ba, kana zuwa majalisai, ran da aka ce imam bai zo ba, sai ka ga an rasa wa zai shiga gurbinsa, kowa yana tsoron ya karatu a ji. Sallar fa da kullum mutum yana yi fa, kullum yana yi, amma tsoron a ji karatunsa yake, saboda ya san bai ba karatun kirki yake ba. Karatun da sallar nan ba ta yiwuwa sai da shi, wani mutum bai iya shi ba. Wani daga ran da ya yi karatun sallah ka ji daga ranar mutuncinsa ya zube kenan a idan ka gane ashe fankan fayau ne. Wallahi ma kai da kawai kake yake ba kwarjini kai yake, ashe dama kawai jahili ne, bai san komai ba. Sai kaga an haɗu mutane, kowa yana doja, a shiga mana, a shiga. Wannan ina tura wannan, wannan ina tura wannan, a shiga, a ba komai, a shiga. Kai akwai wanda shi sallan ma ya fara shi kadai, ya gane cewa mutane sun zo kawai sun jera a bayansa. Ya yi haka, ya haka, ya ce kai a samu wani kawai zo ya. Wallahi tallahi. Shi ba zai iya, yana tsoron ya yi karatun a wallahi tallahi ma. To wannan wace irin rayuwa muke? Wace irin rayuwa ce wannan? Kawai mutane a sa duniya a gaba. Karatu na sallah. Ikama wannan wallahi tallahi in za ka tare titi kaga dai ikama ne kullum a lasifika ma ga ta nan ana ta yin ta, amma wace ce daidai? Wani idan ya zo yana ikaman nan, billahi da zai da kasa ana tara tsohuwar a kura haka yake ikama, wallahi tallahi yana wani gurnani, yana haɗi da wasu kalmomi ba yana wani yan nishi da ƙarya. Ikama ba ko wanda billahi lazi babban mutum ne ya riƙe mukamai iri iri iri, suna wanda suka shigo cikin yan boko kura yake yana tsoron su, ana kusa faɗi. Billahi lazi a masallaci ikama ta gagare shi, yayi ta kubuce, yayi ƙarshe sai shiru ya wani ya tayar. Akwai abin kunya da wannan? Billahi lazi kaka ɗauka almara yayi yayi, billahi lazi ƙarshe haƙura ya da ikama. Ikama ba ikama, mutum yana musulmi ya fi shekara 40 yana sallah, ko ya fi shekara 20 yana sallar farilla, amma ya kasa zuwa ya nutsu ya je wajen malami ya koya mar, saboda yadda muka rena sha'anin lahira, kawai kowa yana jin zai iya yi da ka ba ya kaje an koya maka ba. Amma fa lamarin duniya ka yarda ka je ka sallama wanda suka iya su nuna maka. Lamarin addini ne kowanne bigi bagiro ta yadda ka tsalle ya nuna shi ma zai iya. Ko kuma mutum ya je ya buɗe irin baƙaƙen nan na boko wanda ake rubuta ayoyi da su, ko ya ɗauka wa'annan zai koyi karatu. Idan ya zo yana karatun malam sai ya sa ka kuka saboda takaici da baƙin ciki. Amma ba zai yadda ya koyi ilimin duniya ta wannan hanyar ba, ya yadda ya je masana su zaunar da shi su koya mar, kuma yana prouding da haka, yana jin abin alfahari ne zuwa ya yi masana professors su ne suka zaunar da shi suka koya ma, saboda haka yana jin ya iya, amma layin addini babu ruwansa, baya wani tantancewa. To saboda haka jama'a, wallahi tallahi duk ni'imar da ka sha a duniya, duk daɗin da ka ji a duniya, na rantse da Allah kai asarar lahirarka ka gama taɓewa. Kuma duk wahalar da ka sha a gidan duniya, wallahi tallahi in lahirarka ta yi kyau, kai ne kai dacen rayuwa.
Dan manzo Allah ya gaya mana a cikin hadisin da Muslim ya rawaito daga Anas: yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli nar yawm al-qiyamah, fa yusbaqu fi jahannama sibgha, fa yuqalu la hal ra'aita khairan qat? Fa yaqulu la wallahi ya rab. Za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a nan gidan duniya, su ne ajibotas, wanda su san wahala ba, jin daɗi da warwasawa, su da abin da suka tafi kenan a ciki. Abu ɗaya tal za a masa, a nutsa shi kawai a wuta a cire shi, ya mantar da shi duk irin daɗin da ya ji a gidan duniya, duk gatar da aka mai da duk irin sharholiyar da ya manta ta. To wannan jin daɗin ne zai ruɗe ka? Kuma za a zo da wanda ya fi kowa, bi ashaddin nasi bu'san fi duniya, ya fi kowa shan wahala a gidan duniya, shi bai san ma abin da ake cewa jin daɗi ba. Akwai mutanen da kalli rayuwar su, wasu ma san me ake cewa jin daɗi ba. Su rayuwar su A to Z kawai wahala ce. Za a zo da shi, abu ɗaya za a mai kawai a nutsa shi a aljanna a ciro shi, ko minti ɗaya ba kawai ana sa shi za a ciro shi. Sai a ce masa: hal ra'aita bu'san qat? Tun da kake ma ba ma wai kai ka sha wahala ba, ka ma taɓa ganin an sha wahala? Sai ce: la wallahi ya rab, ni a shigo tare tun da nake ba san duk wahalar da ya sha ya manta ta. Ya manta ma kalmar wahalar ma ta ɓace a kamus ɗinsa, babu ita, ya manta ta. Shi jin daɗi kawai ya sani. To jama'a, wannan ba shaida ce ba? Saboda haka mu gabatar da lahirar ma kashe sa Allah ya ce: afala ta'qilun? Shin yanzu ba za ku hankalta ba ku daina fifita duniya akan lahira? Ba za ku hankalta ku fifita lahira ku akan duniya ba, ku shagala da lahira ku akan duniya? Yanzu babban matsalar musulmi ɗaya ce. Duk wannan bayanan da na faɗa, me mafita? Koma makaranta. Shi ne kawai matsalar musulmi, sun yi nesa da lahira. Me nesa su da lahira? Sun yi nesa da makaranta, ba sa karatu. Shi ne kawai matsalar mu a yau. Ga dai wa'azi a ko ina, a waya, a ina ne, a talabijin, amma wallahi ba ma karatu, ba ma karatu. Mutum ya je makaranta ya sa karatu a gaba yana fahimta daki daki, malami yana koya ma, wannan shine matsalar mu a yau, ba ma iyawa. Saboda haka bayan da za ka fahimci lahira ya kaje makaranta, bayan da za ka ce kana fifita lahira ka akan duniyar ka in ba kana da malami da yake koya maka karatu tiryan tiryan, daki daki ba. Allah ya dacar da mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon bi, nuna mana kure kure ne ba mu ikon kauce masa.
وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهلا أنت أن تحمد، وأهلا أنت أن تعبد، وأهلا أنت أن تطاع.
Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya abin da muke karanta ya zama shiriya, ya zama tsira a gare mu. Muna roƙon Allah ya dacar da mu duniya da lahira. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم لك الحمد كما خلقتنا ورزقتنا وعلمتنا وهديتنا وأنقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. كبت عدونا وأظهرت أمننا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. لك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو حي أو ميت أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت. لك الحمد في الأولى والآخرة. لا إله إلا الله، ولا نعبد إلا إياه، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. سبحان من تعطف بالعز وقال به، سبحان من لبس المجد وتكرم به، سبحان من لا ينبغي التسبيح إلا له. سبحان ذي الفضل والجود، سبحان ذي الكرم والجود، سبحان الذي أحصى كل شيء علما. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت.